بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 13 ga watan huɗu shekara ta 1442 hijiriya, wanda shine ya dace da 29 ga watan 11 shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 83 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala a yau a wannan karatu namu annan masallaci na Ihya'us Sunna a cikin birnin Kano, za mu ɗora ne akan fasali da yake magana akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da tafiye-tafiye da ladabban tafiye-tafiye, mai musulmi ya kamata ya yi idan zai yi tafiya ko idan ya yi tafiya ko idan zai hau abin hawa ko in zai sauka kuna makamancin wannan. Malam yake cewa faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fi adabi safari. Fasali da yake bayani akan sunnonin annabi, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da ladabbai na tafiye-tafiye. Yace sahha anhu annahu qala idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn al hadith. فعوض أمته بهذا عما كان عليه أهل الجاهلية من زجر الطير والاستقسام بالأزلام الذي نظيره هذه القرعة التي يفعلها إخوان المشركين يطلبون بها علم ما قسم لهم في الغيب، ولهذا سمي استقساما. فعوضهم بهذا الدعاء الذي هو توحيد وتوكل وسؤال للذي لا يأتي بالحسنات إلا هو ولا يصرف السيئات إلا هو عن التطير والتنجيم واختيار المطالع ونحوه. فهذا الدعاء هو طالع أهل السعادة لا طالع أهل الشرك الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. Malam yake cewa wannan fasali ne da yake bayani akan shiryar annabi alaihi salatu wassalam dangane da abin da ya shafi tafiye-tafiye. Manzo Allah ya faɗa cewa idan ɗayanku ya himmata zai yi wani al'amari faliyarka raka'atayn. An sunnanta, an shar'anta mana cewa idan mutum zai yi wani abu, in mutum zai yi wani abu da yake neman yardar Allah a cikin wannan abun, ko watakila yana shakka akwai alheri a ciki ko babu alheri a ciki, to ya yi raka'a guda biyu, ya yi addu'a, ya nemi taufiƙi da dacewa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ko tafiya ce mutum zai yi, watakila zai tafi neman kuɗi ne jikin ƙasashen da ake tafiya na duniya, ko zai yi tafiya neman aure, ko zai tafiya dai biɗa neman wani abu. Akwai tafiyar da aka riga aka san me manufarta, kamar mutum zai tafi wa'azi, ko mutum zai tafi gaida iyayensa, ko zai tafi sada zumunci. Wannan wani abu ne wanda yake an riga an san ibada ce, so ba buƙata, ba dole ba ne sai mutum ya yi istikhara tunda an san me ake so a yi. Duk da in ya yi ɗin ma haske ne, ƙarin haske don Allah ya daɗa tabbatar da shi akan aikata abin da yake na ƙwarai. Musamman wannan hadisi zai yi amfani ga 'yan uwanmu da Allah ya musu dama suke tafiye-tafiye, suke zuwa ƙasashe neman arziki. Wataƙila baka taɓa fara fita ba, ka ɗan tara ɗan jarinka, abokinka ya gaya maka ai in kana da miliyan kaza ma za ka iya fara fita. To kar ka fita haka, Ba tare da kayi sallah raka'a biyu, kayi addu'a, ka ba wa Allah zaɓi ba. Kada wani abokin ka ya ce zo mu tafi Lagos, ana sai da 'yan kunne da leshi masu arha. Kawai ka je ka kama hanya ka tafi baka ba wa Allah zaɓi ba, kana matsayin musulmi. Ba mamaki a wannan tafiyar 'yan fashi za su tsare ku a hanya su muku shegen duka su ƙwace 'yan kuɗin. To ka ba wa Allah zaɓi. Duk abin da ka ba wa Allah zaɓi sai wani abu na akasi ya same ka, to ka ɗauka arziki ne wannan abu. Ko mutum zai tafi neman wani abu ko neman aure ko wani abu, kaga wani abu ne majhulul aqiba, ba a san meye ƙarshen sa ba, ko akwai ko babu, ko alheri ne ko sharri, Allahu ta'ala a'lamu. So yana da kyau mutum ya rinka ba wa Allah zaɓi a cikin al'amuransa. Ko gida mutum zai gina a wani wuri na zama, yana da kyau ya ba wa Allah zaɓi. Wataƙila alheri ne gare shi ya zama a wannan wurin, wataƙila ba alheri ba ne ba. Da yawa akwai wanda sun zauna a wuri, wannan zaman wurin sai zama musu masifa, ya zama musu bala'i, wataƙila akan iyalinsu, wataƙila akan tarbiyyar 'ya'yansu, wataƙila akan su kansu da dukiyarsu. Wataƙila kana da wani maƙoci mara kirki mai mummunan ɗabi'a, wataƙila 'ya'yanka su tasirantu da 'ya'yan shi saboda bayi da tarbiyya. Duka irin waɗannan abubuwa da baka san yaya suke ba a ƙarshe, to akwai buƙatar ka rinƙa ba wa Ubangijinka zaɓi akan duk abin da za ka yi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan ɗayan ku ya himmatu zai yi wani abu to ya yi raka'a guda biyu. In dai mutum ya himmatu zai yi wani abu to ya raka'a ƙwaya biyu. Raka'a guda biyun nan za mu yi bayanin ta da yanda ya kamata a ce ya yi ta. Sallah ce a matsayin nafila ba matsayin farilla ba. Nafila ce ba farilla ba ce ba. Malam yake cewa har zuwa ƙarshen hadisin. Hadisin Imam Bukhari ne, kitabut tahajjud da kitabut da'awa da kitabut tauhid duk ya kawo shi, riwayar Jabir bin Abdullah, hadisin istikhara. Yace fa'awwada ummatahu bihada amma kana alaihi al jahiliya. Sai annabi ya canja wa al'ummarsa abin da 'yan jahiliya da suke yi na camfi da tsafi. Idan mutum zai yi tafiya sai ya je samu taron tsuntsaye haka a kan bishiya, an gane ko, sai ya karkada bishiyar, tsuntsayen za su tashi. To ko ina suka yi akwai fassara, in suka baje akwai fassara, in duka suka yi gabar akwai fassara, in yamma suka yi akwai fassara, in kudu suka yi akwai fassara, in sama suka luluka shi ma akwai fassara. To kaga wannan fa ba Allah ake neman ya ba da zaɓi ba, a'a wannan tsafin, abin da tsafin, abin da sihirin ya tabbatar masa shine zai tafiya. So da ya ga ya kada sun yi, sai ya je gurin bokansa ko matsafin sai ya ce ai ga yanda aka yi, ko kuma shi bokan ko matsafin zai ce mai in ka kada tsuntsayen nan ka kora su, in sun yi ɓangare kaza to akwai sa'a, in ku kaza kaga suka yi to ba sa'a, kar ka tafi. Zajrul tsair. Da kuma amfani da suke yi da kibau na caca, suna amfani da kibau suna tsafe-tsafe da shi. Shine Qur'ani ya ce wa an tastaqsimu bil azlam. Shi ma duk hanyoyi ne na tsafe-tsafe, sai a ce in yayi kaza ka ci, in ya faɗi ka faɗi da sauransu. Wanda malam yake cewa shine kuma alƙur'a, ƙuri'a da wasu suke yi shi ma in za su yi tafiya, wasu mushrikai su yi ma sai a yi ƙuri'a, kada a kada a kada a ce in kaza ka canki kaza to ka kama sharri, kar ka yadda kai wannan tafiyar. Yatlubuna biha, wai suna amfani da wannan al-istiqsamu bil azlam da al-qur'a ɗin nan su gane abin da Allah, wato ilimin Allah, gaibu kenan. Wai da wannan za su gane gaibin Ubangiji da ya raba musu. Ka gani da kai bara mu san gaibu ba, amma su a wajensu in kai wannan tsafin zaka san har gaibin ma, har abin da Allah bai faɗa ba ma zaka sani. Bai da bambanci da abin da mutanenmu suke yi yanzu. Idan mutum zai tafiya sai ya kira bokansa sai ya ce a duba masa hanya. Za ka yi mamakin wannan maganar, haka ake yi. Mutum musulmi mai sallah zai yi tafiya, zai je neman arziki, Zai je China, zai je America, zai je Dubai, zai je ƙasa kaza, zai je ƙasa kaza. Wallahi malam bai zai tafi ba sai ya buga wa bokansa. Bokansa shi zai masa bukin. Kamar ya masa bukin, shi zai ce ka tafi a sati kaza, a wata kaza, kuma na baka ko dai ka hau jirgin Laraba, ko ka hau na Asabar, ko ka hau na Alhamis. In ba shi ka samu ba kar ka hau. A cikin mutane akwai wadda za ku ga kullum idan zai yi tafiya, zai je wata ƙasa, to akwai ranar da yake tafiya. In dai ba wannan rana ba to ba zai tafi ba. Kuma idan babu jirgi a wannan ranar, to sai ya jira wata ranar da ta dace da yanda bokansa ya sa masa. Kana musulmi kana shirka, kana musulmi kana miƙa neman sa'a a wajen wani Allah Tabaraka wa ta'ala. To irin waɗannan ko arzikin suka tara ko mulkin suka samu, ba Allah suke tunawa ba, waɗannan mutanen suke tunawa. To me bambancinsa da abin da waɗannan 'yan jahiliyan suke yi? Wa anta tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq, haramun ne. Kuma yanzu kai a iya kai in ban da gajeren tunani irin naka ba, da ɗamsul basirati in ji mai ahalari da ta shafe ka ba, yaya za a yi kana zaune a nan ka ɗauki waya ka kira wani mutum yana wani ƙauye ko yana wani daji, ka ce masa wai za ka yi tafiya, wai ya duba maka hanya a nemo maka sa'a? Shi ko wannan mutumin shi waye? Kuma da me zai duba maka? Idan har yana ba da sa'a, ya aka yi bai ba wa kansa sa'a ba ya zauna a daji? Wani fa bokan in za a je gidansa, wallahi al'azimu sai an sauka a mota, a mashin wallahi suke tafiya. Kaga babban Alhaji rafke ke da shi a bayan ɗan babur. Akwai bokan da wallahi sai an shiga kwale-kwale, ka je kalan ka je ka tafi, kwale-kwalen ya je kifa da kai a ruwa. Ka je gurin boka ka zo kwale-kwale ya kashe ka. Suna nan kuma duk an san inda suke malam. Akwai wani ƙasar gumin boka a ƙasar nan, anan arewa, a daji yake zaune malam, a daji. Wallahi malam sai an bi burtalin shanu cikin daji a yi ta kwane-kwane a je a samo inda ƙauyen sai yake. Amma wallahi idan ka ga tafka-tafkan motoci na alhazan birni da masu neman duniya da waye, abin zai baka tsoro. Ka duba tsabar toshewar basira. Ku baro birni, ku baro gata, ku baro ni'ima, ku je ku shiga daji ku yi fakin, kuna zaune a gindin gidan kara. Kuma wai wannan wai shi zai baka. Ai kai ya kamata ka bashi sa'a. Wallahi kai ya kamata ka bashi sa'a, dan kai ne mai sa'ar. Ya aka yi ta kuskure masa yake zaune a wannan wurin? So duka irin waɗannan abubuwa ne waɗanda sun ci karo da addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja mana da sunna. Yawwa, idan mutum zai yi wani abu ya raka'a biyu kurin ya ga Allah, kai tawakkali ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka ce da shi al-istiqsam, saboda neman bayani na gaibun Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ce fa'awadahum bi hadha ad-du'a, malai ya ce fa'awadahum bi hadha ad-du'a alladhi huwa tauhidun wa tawakkul. Sai aka canja musu da wannan addu'a da take ɗauke da tauhidi, take ɗauke da tawakkali. Wa su'alun lilladhi la ya'ti bil hasanati illa huwa, da kuma roƙon wanda ba wanda ya isa ya kawo abubuwa na alheri kyawawa in ba shi ba, shine Allah. Wala yasrifu sayyi'ati illa huwa, kuma ba wanda isa ya yaye mummunan abu in ba Allah ba, ya yaye mummunan abu dangane da camfi da harkar mu'amala da attanjim, taurari. Akwai masu tsafi da taurari, akwai masu roƙon taurari. Duk taurarin na a gurin bokaye duk da sunannakinsu. Kuma akwai wanda za a je a ce ka tsuguna ka seta inda yake, ka tsuguna kai ta roƙonsa, ba za ka roƙi Allah ba. Da zaɓen wato mahudar rana da mafaɗarta. Wannan addu'ar da annabi ya koya mana wacce za mu karanta, duk wani mai rabo, duk wani mai rabo to ita yake kamawa. Shi yasa malam ya ce huwa tali'u ahli sa'ada, duk mai rabo yana kama addu'ar annabi ne ya riƙe yayin da zai tafiya. La tali'a ahli shirk, amma ba abun kamawar ko ba abun karantawar mai shirka ba ne.
Tali'u ahli sa'ada, abun karantawar masu rabauta. La tali'u ahli shirk ko la tali'u ahli shirk, ba abun karantawar mushrikai ba ne. Alladhina yaj'aluna ma Allah ilahan akhar, waɗanda suke hada Allah da wani wajen bauta. Fa sawfa ya'lamun, Allah ya ce da sannu za su sani ranar kiyama. Duk wanda ya gama Allah da abun bauta ya shirka, wallahi ya shiga uku, ya yi asara, bai ci sa'an zuwa duniya ba. Kuma fa sawfa ya'lam, da sannu zai sani. Malam yake cewa wa tadammana al-iqrar bi sifati kamalihi wal iqrar bi rububiyyatihi wa tawakkul alayhi wa i'tirafu al-abdi bi ajzihi an al-ilmi bi masalih nafsihi wa qudratihi alayha wa iradatihi laha. Wannan addu'a da za mu karanta da annabi ya koya mana idan za a yi in za a yi tafiya, akwai wacce za a yi idan za a hau abin hawa, akwai wacce take ta istikhara, duk za mu zo mu karanta. Wannan ta abin hawa, idan mutum zai hau abin hawa ya roƙi Allah ya yi addu'a, addu'a tana ɗauke da sifofi na kamalar Ubangiji. Ya Allah, ka ƙara mana saninka da imani da kai, sifofin da suke tabbatar da rububiyar Allah, cewa ba mai halitta sai shi, da tawakkali ga Allah, sifofi da suke nuna bawa gajiyayye ne, anil ilmi bi masalihi nafsihi, bai san amfani ga kansa ba, bai san maslaha ga kansa ba. Manzo Allah ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Da na san gaibu da na yawaita aikata alheri. Dukkan mu nan wallahi ba mu san amfani ba, mu san abin da zai mana amfani ba. Da mun sani da mun je mun ɗauko shi. Wataƙila akwai wani abin amfani ko akwai wani abin alheri da yake can gabanka, da ka san shi da ka je ka ɗauko shi. Amma sai aka ce ka roƙi Allah da ya fi ka sanin duk wani alheri da zai same ka, ka roƙi Allah ka ce ya baka. Ɗan adam a cikin duhu yake tafiya, ka ga mutum lami lafiya kuna wasa da dariya da shi, bai san ba yau zai mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gama komai da shi, an yi hira, an yi wayewa, ashe yau zai mutu, bai sani ba. Ko ya haɗari ya mutu, ko akan gadansa mutuwar ta zo ta murƙushe shi ta ɗauke shi, ko ya tafi ya kai kansa inda zai kashe kansa ɗin. Wallahi la ya'rifu bi masalihi nafsihi, law Arafa lama dhahab. Bai san maslaha, bai san amfanin kansa ba, kuma bai san abin da zai cutar da shi ba ma. Dan da ya sani wallahi da bai ji ba. To wannan shine amfanin addu'a, tunda kai baka san meye alherin zai same ka ba, amma dai kana son dai alheri, to sai ka roki mai ba da alherin ya rinka baka. Wa qudratihi alaiha, kuma dan adam bai da iko akan maslaha, abun amfani a gare shi. Wallahi malam, da mutum yana da iko, yana da hali, ai da bai zauna ya jira sai da ya shekara 40 yana neman kuɗi ba tukunna ya samu kuɗi, ko ba haka ba ne? Yanzu wani haka Allah zai kaddara mai zai samu kuɗin, amma sai a sa ya ta hidimar kuɗi, yana neman kuɗi, ba zai kuɗin ba za su zauna darshan a ce wani ya samu kuɗi ba. Wataƙila in ya buga ma lissafi ya fi shekara 35 yana bin kasuwa yana neman arziki, kuɗin ba su zauna aka ce wani ya samu kuɗi ba sai bayan shekara 35 ko 40. Ashe rabon yana can gaba. To da a ce mutum yana da ƙudura, yana da ikon da zai ɗauko rabonsa da yake nesa, wallahi da ya ɗauko. Ko ba haka ba ne ba? Shi yasa aka ce mu rayu a duniya, mu yi ibada, mu nemi aljanna. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki, ku yi aiki. Wani irin aiki ake so? Aiki na ƙwarai da Allah zai yaba, da manzo Allah zai yaba, kuma ƙarshe ku shiga gidan aljanna. Shine wa iradatihi laha. Ƙudura ikon ɗan adam, irada nufinsa ga wannan alherin. Wali Ahmad an sa'adin marfu'an inna min sa'adati ibn adama istikharatullah. To kaji. Annabi yana cewa yana daga cikin rabautar ɗan adam ya rinka bawa Allah zaɓi a cikin sha'aninsa. Tafiya sha'ani ne. Kar ka rinka tafiya baka bawa Allah zaɓi, kar ka rinka yi. Ko da ku a jaki za ka yi wannan tafiyar. Min sa'adati ibn adama istikharatullah, bawa Allah zaɓi. Bima qada Allah, Ka ba wa Allah zaɓi ya baka abin da ya hukunta. Wa inna min shaqawati ibn adama tarku istikharatillah. Yana daga cikin taɓewa mutum ya zama ɗan wuta, shine shakawa, ya zama shakiyi na ɗan adam shine idan ya daina bawa Allah zaɓi. Kaji alamar 'yan wuta, alamar shakiyai, alamar marasa rabo su ne wanda ba sa bawa Allah zaɓi a cikin al'amuransu. Wa sakhatuhu bima qada Allah. Sannan alama ta shi shakiyi shine mai yin fushi da abin da Allah ya kaddara. Fassarar hadisin shine ƙarin haske. Mutum zai iya zuwa ya ƙi yayi istikhara, sai Allah ya zo ya yanke masa wani hukunci kuma sai nuna ɓacin ransa, ya nuna bai yadda ba. Na biyu, mutum zai iya zuwa ya istikhara da in bai samu ƙarfin imani ba, ka ba wa Allah zaɓi kuma sai ya zaɓan maka abin da ba shi kake tsammani ba, to sai mutum ya fushi. To wannan yana cikin alama ta shaƙawa. Kai da kace Allah ya zaɓa maka, to ba ya zaɓa maka ba. Ya yi ta wahala, ya kashe kuɗi, yana ta neman wata yarinya, yana ta nema, yana ta nema, yana so, ya je ya yi istikhara, sai Allah bai bashi ya aure ta ba. Yaya aka yi? Sai ta ga wani ta ce shi take so, shi wannan ɗin ba ta son sa. Bayan ka gama hidima, ka gama bautar ƙasa, ta ja kaya. Ka san mata kaya suke ja yanzu ai. Yawwa, musamman sun samu wanda yake gashi gashi nan, wanda yake da ƙaramin lissafi. Sai ka gama wahalar, wallahi sai ta zo ta ga wani watakila bai kai ka ba, watakila kuma ya fi ka, ta ce shi take so. Kuma kana ji kana gani a ɗaura mata aure da shi, a yi mata guda, a kai ta ɗakinsa. Zance ya ƙare, kana nan kana ta buɗe baki kana hamma. Amma sai ka ji daɗi, sai ka ji zafi, sai ka ji ba daɗi. Amma ka manta addu'ar da kai ta yi cikin dare kana ba wa Allah zaɓi. Wataƙila ba alheri ba ce gare ka. Shi ɗin wanda ya aure ta wataƙila ita ce alherin gare shi. Sau nawa mutum zai nemi abu yana so bai samu ba, sai Allah ya canja mai da wata bai sani ba. Ashe alherin yana can, sai bayan ka gama fushi da Allah ɗin in ya ga dama sai ya kawo maka wadda ita ce taka ɗin ta har abada. Musamman akan abin da ya shafi matar aure. Ina tabbatar muku wallahi duk wanda bai istikhara ba, bai roƙi Allah ba, bai yi addu'a ba, in ya kuskure ya haɗu da matar da take ba ta ƙwarai ba, wato zai ji jiki. Rabin rayuwarka gaba ɗaya babu daɗi ne wallahi. Wani yana cewa na auri matata ina cikin ni'ima, na mata ni'ima, na kashe mata kuɗi. Ya rantse mu ya ce wallahi wallahi, ya ce matata wallahi tana da kaya ya fi 1000. A masallaci ya rantse mu a sahu. Ya ce matarsa tana da sutura ta fi 1000. Ya ce kuma in ta tashi sayan kaya da atamfofi ta 70,000, ta 50,000, ta 100,000, ta dubu kaza, lesi da waye. Ya ce na maka rantsuwa ba ka bi na bashi, ya fi 1000 kayanta. Ya ce wannan, ya ce duk ranar da za ta yi tafiya ko za ta je wani wuri, to alal aƙalli ba ta yi ɗinki kala kala ba, ta ɗinka kala 70. Ƙwarai kuwa, ka kama baki ka gani, ai baka faɗa ba ne ai tukunna. Kana shirme. Wasu matan fa suna samu fa, suna samu. Ya ce gidana ku abinci wallahi, ya ce na shekara 2 nake saya, ba na sayan sama da na shekara 2 don kar ya expire kawai. Amma shekara 2, ya ce ko ashana in dai za a amfani da shi wallahi ta shekara 2 nake saya, komi da ka sani. Ya ce sai dai kaga ya expire ana zubar da shi. Ya ce amma wallahi malam ba na jin daɗin rayuwa da ita. Ya ce ba masifar da ba ta mun bala'i. Na taimaki 'yan uwanta, na kai su gurin arziki, na kai su manya-manyan ofisoshi a Abuja, Na tura 'yan uwanta, na biya musu kuɗin makaranta, na ɗauki nauyin ubanta, katangar gidan yayanta in ta rushe ni nake ginawa, waye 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 duk. Ya ce amma wallahi fitina, fitina, fitina. Ya ce yanzu ɗin nan da nake gaya maka na yi tafiya, na fi kwana 50, ko rana ɗaya bata taɓa bugo min waya ta tambaya kana lafiya yaushe za ka dawo ba. In na ga waya to kuɗi ne ya ƙare, ana buƙatar kuɗi, a turo kuɗi, a turo kuɗi. Mata masu gidan rana. To kaga kana ji na? Kenan za ka iya yin auren baka ba wa Allah zaɓi ba. Ba kyakkyawa kake so ba, an baka. Ba 'yar gidan suwa ne kake so ba, an baka. Ba mai kwalisa kake so ba, an baka. An baka gata a gidan, amma baka jin daɗinta. Kuma ba ku bi na bashin rantsuwa, da yawa daga cikin mutane wanda suke kallo na ko suke ji na suna zaune ne da matansu a gidajensu, ba su jin daɗin zama da su. Ko dai larurar 'ya'ya bayan da za a yi saboda kada ya sallame ta 'ya'yansa su tozarta, ya haƙura ya riƙe ta. Ko kuma wataƙila ubanta yana da mutunci, ya aure ta ne don mutuncin ubanta, ko kuma suna mutunci da ɗan uwanta, ko kuma wani uzuri, ko kuma wani uzuri, ko kuma ta sihirce shi ba za ta saku ba. Haka ake rayuwar. Kamar yadda na gaya muku haka ɗin kuma haka su ma matan kuma su ma suke rayuwa da wasu mazan. Na ba ku wani misali ne don ka gane cewa ita rayuwar da kake gani babu morewa a rayuwa irin ka ba wa Allah zaɓi a cikin sha'aninka. To ka bari ya zaɓa maka. Duk lokacin da ka bar wa kanka zaɓin kanka, to ka shiga uku. Annabi kullum a hadisi yana cewa wala takilni ila nafsi tarfata ainin wala aqalla min zalik. Kada ka ƙyale ni ya Allah akan zaɓin kaina ni, koda da ƙiftawar ido na yi wa kaina wani tasarrufi ni na ce ni ba Allah a ciki. Annabi baya so yayi wani abin da babu Allah a ciki. To me amfanin wannan rayuwar? Ya baka arziki, ya baka dukiya, ya baka kaza, ya baka kaza. In ka ga motar da mutumin nan yake hawa, yanda ka san ƙero masa ita aka kawo masa ita. Yace amma malam ba na jin daɗi. Na ce wani abu sai Rabbul Izzati. Ga can kuma wani talaka yana soyayya har da ma toyayya da shi da matarsa. Su ci zogale, su ci rama, su kwanta, su yi bacci, su ji daɗi. Yana tafiya gona, Allah Allah take ya dawo. Ya dawo da itace da faskare a hannunsa, ta karɓa ta gyara. Yana son ta, tana son shi. Ba su da kuɗi, ba su da komai, amma suna da kwanciyar hankali da nutsuwa. Kai kuma fa ya gama maka komai amma ya hana ka jin daɗin. To lamarin Allah sai shi. Ku ba wa Allah zaɓi akan sha'aninku sai ku huta. Kamar arziki ne da mutane suke roƙa. Mutum sai ya rufe ido ya ce shi kawai ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, ka samu kuɗi. Wallahi akwai kuɗin da zai zama maka bala'i. Ka nemi Allah ya baka kuɗi masu albarka. Wani kuɗin shine zai zama linzamin da zai kai ka wuta. Me amfanin kuɗin a wajenka? Za a iya baka kuɗin malam a hana ka taimakon iyayenka da kuɗin. An baka kuɗin kai kanka kana jin tsoron ka kashe su, gashi suna ta taruwa amma baka iya kashewa. Dan da ka zo za ka yi wani abu na bajinta sai ka tsorata, kai baran taɓa ba. Kana ta tarawa ajalinka yana tafiya, kana ta tara kango ajalinka yana tafiya, kana ta tara kadarori ajalinka yana tafiya, kana ta buɗe kamfanoni ajalinka yana tafiya. Lokacin da ka gama tarawa, ka gama tarawa, ka gama tarawa, kuma ajalinka ya ƙare. Ɗab! Yanda ka san ɗauke ruwan sama, ana ruwa guuu, in Allah ya zo ɗaukewa suka ji ɗab, lokaci ɗaya yake ɗaukewa. Mutuwa kenan. Kawai sai dai mutum ya miƙe kansa sai ga mala'ika a kansa yana tambayan sa man rabbuka wa ma dinuka. Ka mutu ka bar wa wasu kuɗi, ka bar wa wasu dukiya, su zo su ƙassame, su raba, su more, matanka a aure su, ha, ƙwarai da gaske. ‘Ya'yanka su yi sharholiyarsu, su manta da kabarinka. Yanzu wata 2 wata 3 ne an manta da kabarin iyaye. Ba a, to ai ba a zuwa kabari, ba a zuwa. In ba wani larurar wani makoci ya mutu ba, me zai kai ka makabarta? Ba a zuwa. Sunnar ziyara mutane ba sa zuwa. Mutum nawa ne yake zuwa yake gaida ubansa? Mutum nawa ne? Mutum nawa ne ya san kabarin uwarsa da ta rasu yanzu shekara ta kaza? Mutum nawa ne ya sani? An manta, duk yayi ciyawa, duk ya rugurguje, an manta. Shikenan. Su zo su aure ta su cinye daɗin, kai kuma ka je ka ci ɗacin.
Ka sha wahala. Ku ba wa Allah zaɓi a cikin sha'aninku. In kun yi haka za ku samu sauƙi. Ko me kuma wallahi, komi da ka sani ka ba wa Allah zaɓi, insha Allah Allah zai taimake ka ya nuna maka alkhairi. Kuna tare da ni ko? Fata'ammal kaifa waqa al-maqduru muktanifan bi amrayni. Malam Ibn Qayyim yake cewa lura, gashi abu ne da Allah ya kaddara maka, al-maqdur, abin da aka kaddara maka, amma yana haɗe da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, at-tawakkul alladhi huwa madmunu al-istikhara. Dole ne mai addu'a, dole ne mai roƙon Allah ya zama yana tawakkali, wanda wannan tawakkalin shine content, shine abin da istikhara take ɗauke da shi. Qablahu والرضا بما يقضي الله بعده. Istikhara qablahu, kai istikhara kafin biyan buƙatar addu'ar. Abu na biyu kuma ka yadda da abin da Allah ya ƙaddara maka bayan ya biya maka buƙatar. Duk wanda ya je ya addu'a ya istikhara, ai yana miƙa sha'aninsa ne, yana bawa Allah kawai ko? To kaga tawakkali kenan. Sannan sai kuma buƙatar ta biya. To in buƙatar ta biya kuma ana so ka yi me? Ka yarda ko ɗaci ko zaƙi. Ka yi ta addu'a, Allah Ubangiji ya sa shagon nan nawa ne, ya Allah ina baka zaɓi, in dai alheri ne ka mallaka mun shagon nan, Allah ka sa su ce in zo in biya kuɗin nan, Allah kaza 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 sauran. Kana fita kasuwa sai ka ji ana ma raba la'ada, ai ga Alhaji wani ma ya riga ya karɓi shagon, kar ka yi fushi. Sai ka ce masha Allah, masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ko ka ce qadrullah masha Allah, ko qaddara Allah masha Allah. Sai ka ce haka Allah ya kaddara. Ka gaya wa zuciyarka duk da fa ba daɗi, gaya mata ka ce a'a masha Allah haka Allah ya kaddara. Ko kuma ka ce Allahu akbar, Allah sarkin iko, jiya na kwana ina addu'a ga abin da Allah ya yi, Allah mun gode maka da duk abin da ka yi mana. Haka za ka murƙushe zuciyar ka gaya mata ba daɗi, amma ka gaya mata wataƙila abin yana damunka. In ka zo gittawa ka ga gurin ba naka ba ne, sai ka ji ba daɗi, sai ka gaya wa zuciya haka Allah ya so, mun roƙe shi kuma ga abin da ya zaɓa mana ba wannan ba. Wallahi malam, kana nan kana zaune ka manta, wata rana sai ka ga Allah ya bunko maka wani arziki ta inda baka tsammani. Malam, da yawa mukan zo mu yi addu'a, mu roƙi Allah, mu roƙi Allah, mu roƙi Allah, saboda muna da sha'awar Allah ya ba mu wannan abun a take, sai kaga Allah bai ba mu ba, sai mu ji ba daɗi. Ce to an dai an yi addu'a, wani ana magana na to ana yi dai malam, kun ce ai dai ana nan ana yi addu'a dai mana yi wallahi. To yana da wani abu ne a bakinsa ba zai iya faɗa ba, kenan yana ne ana yi dai amma dai ba a karɓa ba. Ko da ina tambayan wani bai da lafiya, na ba shi addu'a, na ce je yi, ya ce wallahi duk na yi. Na ce to yaya? Ya ce to an dai yi malam. Na ce to ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. To ɗan adam yana da irin wannan abun. Amma inda ya sami biyan buƙatar ce shi da kansa ma ce ai masha Allah, ka ai gaskiya wannan abu na ji daɗin sa, ai kaza kaza. To in dai ka ji ana cewa to ana nan dai ana yi, to kenan ba a karɓa ba, kuma dai ana so a gaya Allah bakar magana, amma ana jin tsoro. Allah kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Kuna tare da ni ko? To dole ne a samu wato tawakkali, kuma a samu yadda da abin da Allah ya. Wa kana idza rakiba rahilatahu kabbara thalathan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya hau abar hawansa sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku. Haka na makalla ko mashin ɗinka ka hau ka rinƙa yi, ko keke laulawa Allah ya baka ka rinƙa yi, ko jaki kake hawa ka rinƙa yi, ballantana mota, ballantana jirgi, ka rinƙa yin addu'a. Matuƙar za ka yi tafiya to ka roƙi Allah a kai. Sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Kabbara guda uku, sai ce tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji da ya hore mana wannan. Na'am, motan nan fa ta fi ka nauyi, ta fi ka ƙarfi, ta fi ka gudu, amma Allah ya hore maka ka hau kanta, ka tashe ta, ka taka totur ta ta gudu, kuma ka tsaye da ita a lokacin da ka ga dama. Wanda in ta buge wani sai ta murmushe ta kashe shi.
Amma man sakhkhara laka hadhihi sayyara? Allah. Wa ya hore maka wannan sayyara, wannan mota? Allah. To shi ne suka ce subhanalladhi sakhkhara lana hadha. Duba babur fa, zaka hau kansa yi ta gudu, kai awa 2 3 kana gudu da shi bai tsaya ba. Iska ma da ƙyar za ta kamo ka, kana gudu. Amma idan ya tashi kashe ka yanzu yanzu sai ya je daki gini da kai, sai a ɗauke ka gawa, shi kuma sai gan shi yana diri abinsa, wani ya zo ya haushi ya tafi. Man sakhara laka hadi dabbaba, wa ya hore maka wannan mashin ɗin? Allah. Duba fa raƙumi, duba girman raƙumi. Kai an haɗa kokawa da raƙumi ya ce bai yadda ka haushi ba, ka isa ka haushi? Amma waye ya hore maka raƙumi ka danne shi ka hau? Waye hore maka bujimi ka danne shi ka hau? Duba fa jirgin sama, duba girman sa fa, duk sai ya kwashe mu da mu da kayan mu gabaki ɗaya. Amma wai mutum ɗaya ne zai sarrafa shi, ya ce tafi ya tafi, tsaya ka tsaya, tashi ya tashi, rage gudu ya rage, ya tsula gudu ya yi sama da shi, sannan kuma ya zo ya sauko da shi, ya yi ƙasa da shi, ya ajiye shi. Man sakhara laka hada? Allah. To shine ma'anar subhanalladhi sakhkhara lana hada. Ita kanta kafarka in Allah ya ga dama sai ta ƙi takuwa. Nawa nawa ne yanzu suna so su taka kafar ba ta takuwa. Amma Allah ya hore maka yau shekarar ka 20, 30, 40, tunda aka yi duniya kake taka ta bata gaji ba. Amma da kayi gulando sai ka fara gulma, wallahi kafa ta ce take ciwo, wallahi kaza. Shekara 40 kana taka ta, ai ta yi ƙoƙari. Shekara 20 kana taka ta, ai ta yi ƙoƙari. Kullum fa sai mun taka kafan nan. Da Allah ka gwada ka gani, slippers nawa ka kashe? Slippers nawa ka kashe dan Allah? Takalmi ma wanda yake katako ne a ƙasan san kana taka shi guda nawa kashe? Amma ka duba fatar kafan kan nan kullum sai ka taka ta, tana nan lafiya. Waye ya hore maka ita? Allah. Subhanalladhi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Ai da ba dan Allah ba tabaraka wa ta'ala, wallahi ba mu isa mu iya da wannan abun hawan ba. To wannan shine ma'anar addu'a din. Annabi sai ya ƙara cewa wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma mu zuwa ga Ubangijinmu masu komawa ne. Duk lokacin da ka hawa abun hawa ka ce kai ga Allah kake komawa. Yanzu dan Allah mutumin da ya hau mota ta je ta tafka hadari da shi yayi wannan addu'ar, ya kake gani? Daman ya ce inna ila rabbina lamunqalibun. Ana hadari, akramakallah, ana hadari. Baka san yaya abun zai kare da kai ba. Motar nan watakila motar nan taka kana kashe mata kuɗi, kana gyara ta, kana mata kaza, watakila ita ce ajalinka. Ita za ta kar ka ta sa 'ya'yanka su yi kuka su gama, fa ka sani ba. So a kaga ashe in zaka shige ta kai addu'a, dan ƙarfin bature bai da tabbas. Wani malam ya sha gudu iya gudu, sai ga abin taka birki ya zo, ya danna birkin nan ya taka iya kwano, kawai sai ji lakab babu shi. Ya ce subhanallah, ya ɗaga ya danna kawai laushi kawai, yadda ka san ruwa yake danna kawai. Wani kuma ka san me ya faru? Da abin ya zo shi da Allah ya kawo kaddara za a mutu ɗin, daga mutuwan nan ta zo abin da za a taka birki kawai sai aka sa ya danna totur, sai ya ƙara totur yiwu kawai ya make abin, ya buge abin, ya kashe abin, kuma ya je kashe kansa, ya kashe motar ita kanta kwandam. Me ya faru? Totur ɗin ya daɗa taka, wanda suke gurin sun ji ƙaran motar. Dan kakan iya ruɗewa malam, neman birki sai ka danna taka totur, yana iya faruwa. Ko ka zo ga inda za ka kauce ka wuce, sai a hana ka kaucewan saboda watakila baka yi addu'a ba. Wallahi sai ka ɗauke kan mota, kana cikin gudu sai ka ɗauke kan mota, sai ka je ka faɗa rami, ramin da ita kanta motar sai an zo da wata ƙugiya kafin a ciro ta, ballantana a ciro ka kai. Rashin addu'a yana da illa akan abun hawa. In ba ka yin addu'a Allah zai iya jarabanka. Na yadda kana yin addu'a amma Allah yana jarabanka, akwai wannan ba korewa muke ba. Amma wani hadarin ina gaya maka, albarkacin addu'a sai Allah ya kiyaye ka. Yanzu ka san malam akwai wanda zai iya yin hadari akan akuya zai kashe mutum 5 a mota? Eh, basira ce take toshewa. Tinkiya ce fa kawai ta zo yana gudu 160, tinkiya ko akuya wai ta zo za ta tsallaka, wai kawai ya ɗaure kan mota, mota ta ta ƙuliƙulin kubura. Ai ba a yin haka, ai riƙe kan mota za ka yi ka daki tinkiyar kawai ka wuce. A ƙwarai ku ya kana ɗauke da mutum 5 a cikin, ba a yi, ba a yi aka makalla. Ko da za a ce qatulul amdi ne, A lokacin tunani kake yi, shi yasa direba shi mai tuka mota malam ana so ya zama mai nutsuwa kuma mai calculation, mai lissafi. Shi yasa wanda bai saba tuka mota ba a daina bashi mota yana hawa babban titi yana gudu. Yanzu shi a tunaninsa akan kaza sai ya kashe ku. Yana cikin gudu ya kaza ta zo kawai sai daure kan mota. Mota kana cikin gudu da ita ka daure kanta, me za ta yi? Kiba za ta yi ta kashe ku. Ba a yi. A yau ai ko mutane ne lissafawa za ka yi guda nawa ne a can kuma guda nawa kake ɗauke da shi. Kwarai kuwa. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ko ba ka ba ne? Wani ya taho, wani ya taho, shi shi kaɗai ne a mashin ɗinsa, kai kuma motar ka kana jan motar haya mutum 20 ne a ciki, ga ka 21 misali. To ga shi kuma ya zo da babur kawai ya tsallako muku bai duba ba. To abin da za ka yi, karka ce za ka ɗauke kan motar nan ka je ka shiga daji ka kashe mutum 20 da wani abu. A'a, abin da za ka yi shine ka yi ƙoƙarin ka yi mata birki, ka riƙe ta, ka yi ƙoƙarin ka taka birki iya kwano. Yawwa, in ta tsaya alhamdulillah, in ba ta tsaya ba ta bi ta kansa, shikenan sai a taka birki a istighfari a tuba a je a azumi 61. Ya fi a ce wannan shine gaskiya fa. Yawwa, ya ba ce ai ba da gangan yayi ba. Ya fi a ce yanzu kana ganin nan gurin mutuwa ce, ko mutum 20 kake ɗauke da su, wataƙila da kai da matanka da iyalinka da 'ya'yanka, kuma ka tabbatar idan ka ɗauke kan motar nan ka jefa ta wannan kwalbatin za ku mutu. Kaga babu fiƙihu a ciki yayi. To duka irin waɗannan abubuwan akramakallahu na san babu dabarar ɗan adam a ciki. To amfanin yin addu'a idan mutum zai tafi kenan. Wallahi malam wani abun zai zo maka, wani abun zai zo maka. Allah malam roƙon Allah ne kawai. Jiya yawar haka ina Nijar, jiya yawar haka. Ina ba da labarin nan saboda wani abu ne da ya same ni nake so in ba ku labari. Iwar haka muna da wa'azi da za mu fara ƙarfe 8:30 na dare a wani gari a can cikin wani ƙauye. Muna cikin wuta muna gudu, muna gaban makara. Wallahi malam wani mutumin ƙauye kawai da babur ɗinsa muna dab da shi kawai sai ya kwanta haka, irin kwanciyar nan na gwanaye. Mu kuma mun ɗauko mota iya gudu. Ni dai a gaba nake, kaga da na shaƙi wani numfashi haka na riƙe hanji na ƙafata ɗin nan wallahi da na take kwanan, ba fa ni nake tuƙa motar ba, amma ina jin ko direban bai birki irin nawa ba. Na rasa ma ni ya ake ne birkin nan. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai na gama ɗauka mutumin nan za mu ɗauke shi. Allah ya taimake mu cikin taimakonsa albarkacin addu'a. Kawai sai direban sai ya kaɗa motar haka kamar zai yi shoulder. To kun ina fatan sun gane ai. Ya kaɗa motar ya kwantar da ita haka. Allah ya taimake mu, shi ya wuce, mu ma sai muka wuce. Amma ina shaida muku wallahi malam har muka je wajen wa'azin nan, ni dai kawai dai Allah dai ya sauke kawai. Daman ɗayan biyu ne, ko mu kashe shi ko ya kashe mu, ko abu ta kansa ko kuma mu je mu tsallaka mu je mu daki bishiya mu mutu. Sai na tuno muna hawa motar nan dama na yi addu'a. Na ce alhamdulillah. Kawai ba wata dabara da za ta iya kautar da kai in ba addu'a ba. Direban aka ce ya aka yi, ce wallahi shi ma kawai dai. Da mutumin ya sake dawowa to da wani labari ne zai zo daban kuma. To shi yasa kaga wannan karafunan da muke hawa ba su da kyau. Wallahi ƙarfe ba, ai ƙarfe bai da garanti, kuma shi ƙarfe bai da sabo. Shi bai san cewa ka saba hawansa kana masa hidima bari ya ɗaga ma gaba ba. Wallahi idan abin hawa ya tashi yanka maka tsiya zai maka kisa tabbatar hankali. To ya za mu yi kota da wannan addu'a? Addu'a. In ka yi addu'a to Allah yakan kawo maka abun cikin sauƙi. Yawwa, haka Ibn al-Qayyim ya ce addu'a tana rage ƙarfin ƙaddara. Ha? Addu'a tana rage ƙarfin ƙaddara, ko kuma addu'a tana kau da ƙaddara. Allah ya ƙaddara za ka yi haɗari, amma kana roƙon Allah, kana roƙon Allah, kana roƙon Allah, yana nan a rubuce za ka yi haɗari. Shikenan, maimakon idan ka je ka yi haɗari ka kashe wani, ka kashe kanka, ko kuma ka illata wasu, ko ka illata abin hawanka, to za ka yi haɗarin sai a tsayar maka da haɗarin akan buge ɗan akuya.
Me ya jawo wannan addu'a? Kaga zaka je ka a yau mun yi hadari, mun buge dan akuya, na fasa idan mota ta. To da a ce idan ka ya fashe fa, ai gwanda idan mota ya fashe ka kashe dan akuya. Iyakaci ku rikici da mutanen ƙauye ne ka biya su kuɗin akuyar su ka wuce. To albarkacin addu'a kenan. In ba ta karɓu ba kuma sai kaga an yi hadarin. Daman Allah ya rubuta za a rasa rai, to sai a rasa ran ɗan adam. Amma Allah ya rubuta za a rasa rai, sai aka rasa ran ɗan akuya. Kaga shikenan, kaddarar ta tafi, sannan kuma mai addu'a ta yi aiki. Manzo Allah yake cewa ku roki Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma kunna lahum muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Me amfanin faɗin wa inna ila rabbina lamunqalibuna? Ko da mun yi mutu, ko da mun yi hadari mun mutu, to ya Ubangiji daman gare ka za mu koma. Mun tafi a addu'a, mun roƙe ka, za mu koma gare ka. Thumma yaqulu, sai kuma annabi ya daɗa cewa Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wat taqwa. Ya Allah, ina roƙonka a wannan tafiya tawa ka bani biyayya a gare ka. Dan akwai tafiyar da zaka yi wallahi kai ta saban Allah a ciki. To ka roƙi Allah ya baka biyayya gare shi, ya sa kai sallah, ya sa kai zikiri, ya sa kai addu'a, ya sa kai karatun alƙur'ani. In baka ba ka zo ka ƙare tafiyar a cikin sharholiya da barna da tsiya. Wattaqwa, kuma ka sa tafiyar nan in samu taqwa da tsoronka. Wa min al'amali ma tarda. Ya Allah, ka bani aikin da ka yadda da shi a cikin wannan tafiya. Duk abin da zan yi a cikin tafiyar nan Allah ka yadda da shi. Allahumma hawwin alaina as-safra. A wata riwayar Allahumma hawwin alaina safarana hadha. Ya Ubangiji ka sauƙaƙa mana wannan tafiya. Jama'a, tafiya tana da wahala. Manzo Allah ya ce as-safaru qit'atun min al-azab. Tafiya ɗin nan wani yanki ne na azaba. Yanki ne akwai gajiya a cikin tafiya, abin hawa ya gajiya, kai kanka ɗin ka gaji, ga nisan guri, ga munin hanya, ga haɗarin hanya, ga azzaluman hanya, ga sharrin abin hawa, sharrin ƙarfe. Duk wannan in ya zo ya haɗu maka abin bai da daɗi. To shi yasa sai ake so ka roƙi ya Allah ka sauƙaƙa mini wannan tafiyar. Tafiyar da ake jin tsoronta, kai kawai sai ka zo ka yi ta ma ba tare da ka samu gajiya ba. Wato ya anna bu'dahu, ya Allah ka naɗe mana nisan tafiyar nan. Shine wato ya anna bu'dahu, Allah ka naɗe mana nisan tafiyar. Tafiya mai nisa malam ba ta da daɗi. Kayi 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 kai ta bugawa, sai a ce tab ai yanzu ko rabi ma ba yi ba ai. Duk sai ka ji ba daɗi, mota ta gaji, kai ka gaji, ga guzuri ya fara abin nan, kun tsaya kun ci abinci, an yi sallan, an yi waye, kuma duk kun sake jin yunwa, kuma ga tafiyar ba abin nan ba. Wataƙila ma mota ta ɗan fara ba da matsala, ta fara tari, tana atishawa fufufut fufufut fufufut. To nan ne za ga tashi hankali da ɓacin rai. To roƙon Allah Allah ake sai a ce ya Allah ka rage mana nisan tafiyar, ka matse ta, ka sa in mun taka mun tafi mu take kilomitoci da yawa nan da nan. Shine wato anna bu'dahu. Allahumma anta sahibu fi safari, ya Ubangiji kai ne sahibinmu, kai ne abokin tafiyarmu, akai da kai muke tafiya. Kaga malam, in Allah ya zama sahibinka a tafiya ba zance ya kare ba. Wal khalifatu fil ahli, ya Allah kai ne halifanmu a iyalanmu da muka bari a gida. Ya Allah mun tafi mun bar iyalanmu, to ka zamanto kai ne halifanmu, kai ne mai kulawa da iyalanmu. Kada a haura gidanmu. Allah ka tsare mana rashin lafiyar iyali, Allah ka tsare mana mummunan ji ko mummunan gani akan iyalanmu. Duk wanda yake da iyali yayi tafiya, to fa yana sauka inda ya sauka abin da zai fara tunani bari ya kira iyali ya ji lafiya, ko kuma su su kira shi. To ka ce ya Allah na bar maka iyalaina a hannunka. Wal khalifatu fil ahl. Allahumma ashibna fi safarina, ya Allah ka abokance mu a cikin wannan tafiya ta mu. Ashibna, ka zamanto tare da mu, kamar anta sahibu fi safari ne. Wa khlufna fi ahlina, ya Ubangiji ka zamanto mana wakilai, waliyai, ko kuma abin nan halifofinmu a cikin iyalanmu. Annabi duk yake wannan. Wa kana idza raja'a qala aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Idan annabi ya dawo daga tafiya kuma sai ce mun dawo, mun dawo. A wata riwaya yakan maimaita wannan addu'ar subhanallazi sakhkhara lana hadha din da Allahumma inni as'aluka fi hadha safar kaza albirra wa taqwa, yana maimaitawa a ƙarshe in ya dawo din kuma sai ya ƙara da aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Mun dawo. Wasu na cewa mun dawo, mun dawo gida? A'a, mun dawo ya Allah muna binka. Duk yana iya ɗauka. Ta'ibuna shi yasa ya kawo na tuba, kuma ga mu mun tuba. To ka ce ma ya Allah ga mu mun dawo, ta'ibuna muna masu nuna tuba a gare ka, za mu shiga wannan gari. Kana zuwa gari aka ce ma kaga signboard ɗin Kano, to sai ka fara aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun.
Muna masu tuba kuma muna masu bautar Ubangiji har a cikin tafiyar ma. Ya Ubangiji, bauta muke maka. Ta'ibuna abiduna lirabbina, ga Ubangijinmu, hamiduna, kuma muna gode maka, alhamdulillah mun dawo lafiya. Wannan ita ce sunnar da annabi ya karanta da mu, addu'ar dawowa gidan an yi tafiya. Aibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamidun. Riwaya ta Imam Muslim, Kitabul Hajj, riwayar Ibn Umar. Wa zakara Ahmad annahu idza dakhala albalada. Imam Ahmad ya ruwaito a riwayarsa cewa idan manzon Allah ya shiga gari, to yana karawa, ya ce tauban tauban lirabbina auban, tauban tauban lirabbina auban. Wannan wata riwaya ce ta Ahmad. Ya Ubangiji tuba muke, ya Ubangiji tuba muke, ya Ubangiji tuba muke gare ka, auban muna masu komawa gare ka, tauban tauban tuba lirabbina ga Ubangijinmu, auban daga iyab, aibuna ɗin nan ne aka juya ta. La yughadiru hauban, tuba mun dawo, mun yi tuba, mun yi komo wanda baya barin hauba ko huba. Huba shine wato zunubi, laifi. Innahu kana huban kabira, ai innahu kana isman kabira. In an ce hub zunubi, ana nufin laifi. Allahumma ighfir lana haubatana, Allah ka yafe mana zunubinmu. An gane ko? Yawwa, ka yafe mana kurakuranmu. To mun yi tuba, mun yi tuba, mun yi dawo wanda la yughadiru huban ko hauba, dawo wanda ba ta barin zunubi ko ɗaya. Muna fatan ka yafe mana duk wani zunubi ta dalilin wannan tafiya. To wanda ya je ya yi tafiyar sata zai yi wannan addu'ar? Sata ya yi tafiya ne suka tafi da abokan fashi da makami. Eh? Ko wanda suka je suka shawo giya, an je an yi biki, an yi zina, an sha giya, an yi maƙil, za a yi subhanallahi sakhara lana hada? Wani ya ce la, za a yi addu'a ne ai. Duk da ba sa cikin lissafinsa, amma to ya haɗa laifi biyu, ga shan giya ga ƙin addu'a. Kawai dai ba daɗi. Ya za a yi mutum ya je ya saba Allah kuma ya zo ya gaya wa Allah wannan, kamar akwai isgilanci a ciki. Amma dai sunna ta ce duk wanda ya yi tafiya kowaye, in mutum ya yi tafiya ya dawo, in zai tafiya ya faɗi wannan, in kuma ya dawo ya faɗi wannan. Malaman fiqh suna da wata ka'ida da suke da ita, duk irin wannan abubuwa na garaɓasa sai su cire maɓarnaci a ciki. Kamar yanzu ƙasaru a sallah, sai suka ce banda wanda ya tafi saban Allah, kar ya yadda ya ƙasaru, ya cika sallah kurum. Me dalili? Suka ce ai maganin sa kenan, ya zai saba Allah kuma a bashi rahusa, in ji wasu daga cikin malamai, wasu kuma suka halatta haka. Wa kana idza wada'a rijlahu fi rikabi lirkubi dabbati qala bismillah. Abu na gaba, annabi yana ɗora kafarsa akan rikab, takalmi irin wanda ake takawa na jaki ko na doki. Me sunansa da Hausa? Likafa. To yana ɗora kafansa akan likafa sai ce bismillah. To kai ma kana ɗora kafarka akan, kana shigar da kafarka cikin mota zaka zauna, suka ce bismillah. Kana ɗora kafarka akan babur zaka hau, bismillah. Keke ne, bismillah. To ko tashi ma zaka ka tafi da kafa sai ka ce me? Bismillah. Kar ka yadda ka fara tuka abun hawa baka ce bismillah ba. Kenan ya nuna ba da sunan Allah kake tuka shi ba. Malam, ka duba gatan musulunci, ka duba daɗin musulunci, ka duba daɗin addini. Fa idza stawa ala zahriha, idan annabi ya daidaita akan wannan dabba a gadon bayanta, gadon bayanta tunda dabba ce, raƙumi ne ko alfadari ko doki, mu kuma yanzu sai mu ce babur ne ko mota ne ko keke ne, ko ba haka ba ne? Sai ya ce alhamdulillah, kaji alhamdulillah, bismillah da sunan Allah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka hore mu wannan abun hawa. Kana hawa motanka kullum ka tafi kasuwa, kullum ka je wani guri, wani kuma kullum sai ya fita bakin titi ya tare mai abun hawa ya taimai wulakanci. Ka tsare wani ya ce kai baran je ba, ko sai ka hau kun yi ciniki kaza ce ka malam da Allah sauka baran iya zuwa a haka ba, da mutuncinka da kimanka. Wani kuma ya Allah ya hore masa, iyalinsa ba sa hawa abun hawa na haya, amma baya yi wa Allah godiya. Yi wallahi. Ka je ka tambayi wanda ya taɓa mallakar mota ta kubuce masa ya gaya maka rashin jin daɗi.
Kai ba ma wannan ba, ka tambayi wanda da yake da mota ya sayar da ita kafin ya cika kuɗi ya sayi wata, ya baka labari. Ba wannan ba, ka tambayi wanda yake da mota da sai ya yi haɗari motarsa ta yi kwandam, kafin a gyara masa ita ko ta lalace ya kai ta gareji, ya gaya maka taskun da yake fuskanta idan ya zo zai kai iyali unguwa ko zai je unguwa. Kuma a garin nan bari in gaya muku wani sirri da kusan shi ba. Komi za a yi maka amma banda aron mota. Aron mota yana da wahala. Ko wanda yake da ƙwaya biyar shida ne, ya ɗauki ƙwaya ɗaya ya baka ya ce ga aro, je ka wuri kaza ka dawo ko je gari kaza ka dawo, sai wanda namijin gaske da ya dage. Wani kuma ma ɗabi'arsa ba wanda ma yake hawa motarsa sai shi ko kuma sai direbansa. To ita mota da kake gani ta shiga ran mutane, wasu ba sa iya ba da ita. To abin da nisa nake faɗan wannan, kai yanzu da Allah ya hore maka ba sai ka je ka hau cinkoson abin hawa ba, yanzu ka kasa yi wa Allah godiya kullum idan za ka hau wannan abin hawa. Idan ma mutum yana hawa mota a garin nan aka ga yana tafiya a kafa, har tsayawa ake ana malam lafiya, Alhaji lafiya, ina motar? Mota ta shiga cefane, an cinye ta, an biya school fees, ba daɗi. To ku rinƙa yi wa Allah godiya don ya dawwama muku da ni'imar da ibaku. La in shakartum la azidannakum, in kun yi mun shukura kun gode mun, zan ƙara muku wallahi in ji Allah. Wala in kafartum inna azabi la shadid, idan kuka mun butulci kuma azabata mai tsanani ce. To sai manzo Allah sai karanta wannan, in ya ce bismillah sai ce alhamdulillah daban, sai kuma ya ce subhanallazi sakhara lana hada wama kunna lahu muqrinina. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.